Wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Amma badu, yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau muna ranar Juma'a, daren Asabar, watan Ramadan yana da kwana 17, 1447 Hijiriya. Yau kuma muna 6 ga watan 3, shekara ta 2026 miladiya. Allah ya haɗa mu a wannan bigire mai albarka domin ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma, majalisi na 16 a nan majalisin unguwar Roba Roundabout a cikin birnin Sokoto a jihar Sokoton Najeriya. Muna cikin Suratu Alhijir, kuma jiya Allah ya taimake mu mun karkare kissar Annabi Lut alaihi salam, inda muka tsaya a aya ta 77. Yau za mu tashi aya ta 78, wa in kana ashabul aikati.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإن كان أصحاب
Aikati la zalimina, kuma tabbas mutanen al'aika azzalumai ne, ma'ana kafirai ne, mushrikai ne, sun yi shirka, sun yi kafirci. Fantaqamna minhum, sai muka kama su, muka riƙe su riko na azaba sakamakon laifin da suka yi na shirka da kafirci. Wa innahuma, lallai mutanen al'aika da mutanen Annabi Ludu gaba ɗayansu, labi imamin, suna kan wani burtali, mubin, a bayyane yake akan hanyar ku ta zuwa Katauci in za ku je Sham. Duka kuna hucewa ta hanyar garinsu, tunda dukkansu suna a arewa maso gabashin jazira, wanda idan kun zo wucewa kuna tarar da su. Imam anan ana nufin godabe ko burtali wanda in ka bi shi zai kai ka hanyar da ka saba, sai ya zama kwatankwacinsa kwatankwacin labi sabilin muqim ne, sai ya zama labi imamin mubin. Wannan idan muka ɗauki wa innahuma a bisa tafsirin da aka yi na cewa an haɗa tsakanin ashabul aika da kuma mutanen Annabi Lut. Idan kuma muka ɗauki cewa ashabul aika ɗin wayansu mutane ne da baka sa ba. Idan muka ɗauki cewa ashabul aika ɗin wayansu mutane ne waɗanda mutanen Annabi Shu'aibu alaihi salam ne, amma akwai na birni, akwai na ƙauye. Wayanda suke a birnin su ne wayanda suke a garin Madiyana, wayanda suke a ƙauyen kuma su ne wayanda suke cikin al'aika. Sai ya zama wa innahuma, da wayanda suke zaune a Madina, su 'yan birnin a Madiyana, da kuma wayanda suke ƙauye cikin al'aika, labi imamin mubin, dukkaninsu suna kan burtali ko gwadabe bayyananniya, ba sai an wahala ba wajen yi muku bayani. To, ashabul aika, al'aikatu da Larabci za mu fassara ta da Hausa sai mu ce kurmi. Idan aka ce kurmi, shine maraya ko gari wanda yake lulluɓe da itatuwa da ganyayyaki da shukoki da bishiyoyi. Kamar mu yanzu idan muka ce kurmi a nan Najeriya, to muna nufin can yankin Yarbawa da inda ake noman kwakwa da goro da kwakwan manja da ayaba, to nan ne kurmi. To wannan shine al'aika guda ɗaya kenan. Idan kuma da yawa ne ana ce musu al'aik. Al'aik, ala ya hamamul aiki, ko ala ya hamamal aiki malaki muriqun, ala ya hamamal aiki malaka muriqun ko. Sannan wama duniya illa nadaratu aikatin idha ikhdarra minha janibun jaffa janib.
Shine rukuki ko kurmi ko ka ce dausayi. To masana tarihi da kuma malaman da suka rubutu a Qisasul Anbiya suka ce su Ashabul Aikati din su ne mutanen Annabi Shu'aibu. Amma akwai magana biyu. Magana ta farko aka ce shi Annabi Shu'aibu Allah ya sani an aiko shi ne zuwa ga Madiyana, kamar yadda Allah ya sha faɗa a cikin Alkur'ani. To bayan Madiyanan a can cikin gari akwai, ita Madiyana a cikin gari take, can kuma a gefe a ƙauye akwai aika, akwai wasu mutane a wurin su ake kiransu Ashabul Aika, wanda Ubangiji subhanahu wataala ya ambace su a cikin Alkur'ani da wannan suna a gurare guda huɗu. Guri na farko shine wannan na cikin Suratu Alhijr, guri na biyu kuma a cikin Suratu Ash-Shu'ara, kazzabat Ashabul Aika.
كذب أصحاب الأيكة المرسلين.
Na'am.
إذ قال لهم شعيب ألا تتقون إني لكم رسول أمين فاتقوا الله وأطيعون وما أسألكم عليه من أجر إن أجري إلا على رب العالمين. أوفوا الكيل ولا تكونوا من المخسرين وزنوا بالقسطاس المستقيم ولا تبخسوا الناس أشياءهم ولا تعثوا في الأرض مفسدين. واتقوا الذي خلقكم والجبلة الأولين. قالوا إنما أنت من المسحرين وما أنت إلا بشر مثلنا وإن نظنك لمن الكاذبين. فأسقط علينا كسفا من السماء إن كنت من الصادقين. قال ربي أعلم بما تعملون.
Na'am.
فكذبوه فأخذهم عذاب يوم الظلة إنه كان عذاب يوم عظيم.
Na'am.
إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين.
To Allah ya ce a cikin ayoyi 15 ɗinnan, ayar ta kawo mana bayani dalla-dalla, daki-daki na abin da ya faru. Kazzabat ashabul aikatil mursalin idh qala lahum Shu'aibun ala tattaquna. Haƙiƙa a Ashabul Aika sun ƙaryata manzanni, saboda ƙaryata annabi ɗaya ƙaryata annabawa ne gaba ɗaya. Idh qala lahum Shu'aibun, lokacin da Annabi Shu'aib ya ce musu ala tattaquna, ba za ku ji tsoron Allah ba, inni lakum rasulun amin fattaqullaha wa ati'un, ni fa manzo ne ni daga Allah amintacce wanda yake ɗauke da wahayi yake isar muku, ku ji tsoron Allah kuma ku yi min da'a. Ban roƙe ku ku bani wani lada ko ku sanya min wani albashi sakamakon wannan kira da nake muku ba, na san lada na yana wajen Allah subhanahu wata'ala, shine ubangijin talikai. To abinda nake kiran ku a gare shi shine ku cika ma'auni, kada ku zama mutane masu tauye mudu. Kuma idan za ku yi awo ku samu sikeli wanda yake tsayayye, wanda yake ba za a cutar da mutane da shi ba. Kuma kada ku dinga tauye mutane kayan su na awo, kar kuma ku dinga ɓanna a ban ƙasa. Ku ji tsoron Allah wanda ya halicce ku da mutanen farko. Wannan shine wa'azin da ya musu a jimlace. Sai suka ce kai, innama anta minal musaharin, kai ma dai muna ga an jefe ka ne, an maka tsafi ne kawai, kai mutum ne irin mu, ma ƙarya muna zaton ma ƙarya kake yi. In kana so ka je Gidagizan sama gaba ɗaya a faɗo mana da su su halakar da mu, in dai da gaske kake. To da ya ji sun ƙaryata sun kai matuƙa, sai ce to ya Ubangiji, sai ce Ubangiji na ya kowa sanin abin da kuka kasance kuna aikatawa. Ubangiji na ya fi kowa sanin abin da kuka kasance kuna aikatawa. Rabbi a'lamu bima ta'maluna. To fakazzabuhu fa akhadhahum azabu yawmi dhulla. Da suka karyata shi, to wani ne da Allah ya haɗo musu girgizan da suka roƙa, kuma daga baya aka fasa girgizan aka halakar da su. To a ranar azaba ta ɗauke su, lallai azaba ce ta wani yini mai tsanani. Sai Allah ce inna fi zalika la'aya wa ma kana aktharuhum mu'minin wa inna rabbaka lahuwal azizur rahim. Kamar yadda tsarin suratu al-shu'ara yake. To ina fata a taƙaice kun ji kiran a dalla-dalla a cikin suratu shu'ara. To Allah ya maimaita maganar su a cikin suratu Sad, ya ce kazzabat qablahum qaumun nuhin.
كذبت قبلهم قوم نوح وعاد وفرعون ذو الأوتاد.
Maimaita da kazzabat qablahum qaumun nuhin wa ashabur ras.
كذبت قبلهم قوم نوح وأصحاب الرس وثمود وعاد وفرعون وإخوان لوط وأصحاب الأيكة وقوم تبع كل كذب الرسل فحق وعيد.
Haqqa iqab.
كل كذب الرسل فحق عقاب.
Allah ya ce kazzabat qablahum qaumun nuhin wa ashabur Rassi wa samuda wa adan wa samuda. Kazzabat qablahum qaumun nuhin wa adun wa ashabur Rassi wa samud wa adun wa fir'aun wa ikhwanu lut. Wayannan mutanen duka sun ƙaryata kafin lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mutanen Annabi Nuhu, ashabur Rassi, samudawa, ashabur Rassi wasu mutanen da suka kashe annabinsu, suka yi masa rotse ya mutu, da adawa da fir'auna da kuma mutanen Annabi Lot. Sai kuma ashabul aika, sai qaumu tubba, su ne mutanen Yaman, attababi'a, wanda asalinsu saba'awa ne, jikokin saba'a ne, a su ma suka karyata. Kuma Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce kullum kazzabar rusula, dukkansu sun karyata manzanni, fa haqqa iqab, sai wato azaba ta tabbata a kansu, ai fa haqqa iqabi. To wayannan mutanen gashi tunda Allah subhanahu wataala ya ambaci cewa idh qala lahum shu'aib ala tattaqun, ya nuna mana kenan mutanen Annabi Shu'aib. To amma bari mu koma mu binciki kissar Madiyana su kuma. Ala ga ta malam, karanto mana wa ila Madiyana.
وإلى مدين أخاهم شعيبا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره أفلا تتقون. وإلى مدين أخاهم شعيبا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره إن أنتم إلا مفترون. يا قوم لا أسألكم عليه مالا إن أجري إلا على الله. يا قوم لا أسألكم عليه مالا إن أجري إلا على الذي فطرني أفلا تعقلون. ويا قوم أوفوا المكيال والميزان بالقسط إني أراكم بخير وإني أخاف عليكم. وإني أخاف عليكم عذاب يوم محيط.
To, Ubangiji subhanahu wata'ala yake cewa wa ila Madiyana akhahum Shu'aiba, kuma Ubangiji subhanahu wata'ala ya aika wa mutanen Madiyana ɗan uwansu Annabi Shu'aib. Qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghairi. Yake cewa ya ku mutane, ya ku mutane na, ku bauta wa Allah subhanahu wata'ala, ma lakum min ilahin ghairuhu, ban san kuna da wani Allah abin bauta ba bayan Allah da nake cewa ku bautawa. Qad ja'atkum bayyinatun min rabbikum fa awful kayla wal mizana wa la tabkhasu an-nasa ashya'ahum fa awful kayla wal mizana wa la tabkhasu an-nasa ashya'ahum wa la tufsidu fil ardi ba'da islahiha dhalikum khairul lakum in kuntum mu'minin. Abin lura anan shine yadda aka ce da wayancan su cika ma'auni, su ma wayannan haka aka ce musu su cika ma'auni. Waccan ayat suratul Araf na suka kawo mana ala, amma mu je zuwa sai Allah yake cewa wala taq'udu bi kulli siratin tu'iduna
ولا تقعدوا بكل صراط توعدون وتصدون عن سبيل الله وتصدون عن سبيل الله وتبغونها عوجا. واذكروا إذ كنتم قليلا فكثركم وانظروا كيف كان عاقبة المفسدين.
Hasbuk. To anan an ƙara da irin abin da suke yi shine wato a zama da suke yi suna yin fashi ko kuma suna ruɗan mutane, suna hana su bin tafarkin Ubangiji subhanahu wata'ala. To kaga a can su kuma ashabul aikati ba a faɗi wannan ba, amma a mutanen Madiyana su kuma an faɗi wannan. To haka zalika a cikin suratu Hud wacce Alaramma ya fara kawowa, wa ila Madiyana akhahum Shu'aiban qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghairu wala tanqusul mikyala wal mizana inni arakum bi khairin wa inni akhafu alaykum azaba yawmin muhit. Su wa'yancan azabu yawmin zilla ce, azabu yawmin zulla, su kuma wannan azabu yawmin muhit. Wannan yasa wasu mutanen suke ganin cewa to kamar akwai bambanci tsakanin ashabul aika da kuma mutanen Annabi Shu'aibu alaihi salam, tsakanin ashabu Madiyana. Idan muka duba a can ƙarshen suratul A'raf, a can ƙarshen kissa a suratul A'raf aka ce fa akhadhatuhumur rajafatu, sai tsawa girgizar ƙasa ta zo ta kama su, fa asbahu fi diyarihim jathimin, sai suka wayi gari wato Ubangiji subhanahu wataala ya halakar da su, ga sunan aka kaye a cikin gidajensu saboda tsawa. Su kuma wancan an ce azabu yawmi zulla, wani ne wanda yake girgije da hadari ya taso. Kaga wannan azaba ta ƙasa, waccan kuma azaba ta sama. To haka zalika kuma a cikin suratu Hud Ubangiji subhanahu wataala ke cewa walamma jaa amruna najjayna Shu'aiban wallazina amanu
ولما جاء أمرنا نجينا شعيبا والذين آمنوا معه برحمة منا ونجيناهم من عذاب غليظ.
Da haka bane. Walamma
ولما جاء
najjayna Shu'aiban wallazina amanu ma'ahu bi rahmatin minna wa akhadhat alladhina zalamu as-sayha.
ولما جاء أمرنا نجينا شعيبا والذين آمنوا معه برحمة منا.
Wa akhadhat alladhina
وأخذت الذين ظلموا الصيحة فأصبحوا في ديارهم جاثمين.
To a can an halakar da su da tsawa, akhadhatuhumur rajafatu, nan kuma akhadhatuhumus sayha, can kuma azabu yawmi dhulla. To anan a wasu daga cikin malamai sai suka ce ai ga baki ɗaya haka zalika ta suratul Ankabut su ma an ce musu ar-rajafa.
Arrajafa din shine girgizar ƙasa, aka girgiza musu ƙasa. Kaga wannan azabar ƙasa, wayancan kuma biyun na sama. As-saiha da yawmul dhilla, yawmul dhulla daga sama, ar-rajafatu kuma daga ƙasa. To sai aka ce rabawa aka yi, su wayancan ashabul aika din aka yi musu azaba ta sama, su kuma ahlul Madiyana aka yi musu azaba ta ƙasa. Don haka mutanen ahlu Madiyana daban, ashabul aika daban, idan muka lura da kyau sosai kamar yadda waɗannan ayoyin suka yi mana nuni. To sannan haka zalika kuma idan ka lura da kyau sosai a cikin ashabul aika, Allah ta yi idh qala lahum Shu'aib. Ashabu Madiyana fa me aka ce? Idh qala lahum akhuhum Shu'aib. Akhuhum, wa ila Madiyana akhahum Shu'aiba, akhahum Shu'aiba. Can kuma ba a ce akhuhum Shu'aib ba. To shin akwai bambanci tsakanin wannan da aka ambace cewa dan uwansu ne da kuma wannan? Wasu malaman da suka tafi akan cewa wayannan a can ƙauye guda suke, wannan a gari daban suke, amma duka Annabi Shu'aibu aka turo musu. To sai suka ce shi Annabi Shu'aibu yana da dangantaka ta jini da su mutanen Madiyana, amma mutanen aika kawai an ƙara masa su ne a cikin mutanensa ya kira wasu. Amma Ibnu Kasir, Allah ya ji kansa da rahama, ya ce a'a, ita Madiyan din ismu qabila ne, ita shi kuma al'aika din ismu makan ne. Don haka gaba ɗaya Madiyan din ita ce take cikin gaba, ita ce take cikin kurmi. Saboda haka lokacin da aka yi maganar ƙabila sai aka ce akhahum Shu'aiba, lokacin kuma da aka yi maganar gari sai aka ce kawai iz qala lahum Shu'aib, tunda ba maganar mutane ake ba, garin ake magana. Wannan ita ce magana da Ibnu Kasir ya, Allah ya ji kansa da rahama, kuma magana ce wacce take mai kyau. Wasu kuma suka ce a'a, nan da aka ce wa ila Madiyana akhahum Shu'aiban qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghairi, lokacin ma lakum min ilahin ghairu, a maqsud shine ana so a sifanta su da saban da suka yi ne a cikin ashabul aika, shi yasa ba a faɗi maganar yan uwantaka ba. Amma a cikin abin ashabu Madiyan da yake ana so a faɗe su ne jumlatan, shi yasa sai aka faɗi nasabar Annabi Shu'aibu zuwa gare su. Shi ne suka ce lamma wasafahumullahu bi ashabil aika kana al-maqsudu at-tawbikh wa dham faturika dhikru al-ukhuwa, kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya faɗa game da wa'ansu mutanen kazzabar samudul mursalin, da za a faɗi cewa ƙaryatawa suka yi, ba a faɗi wani ɗan uwansu Annabi Salihu ba alaihi salam. To amma wannan gaskiya akwai nau'i na takalluf. A taƙaice dai Allah yana gaya mana anan ya aiko annabi, ya aiko wa'insu mutane Annabi Shu'aib. Wayannan mutanen a cikinsu akwai ashabul aika, wataƙila su ne mutanen Madiyana, wataƙila kuma su ne a daban suke kusa da Madiyana, amma da su da 'yan Madiyanan gaba ɗaya sun karyata saƙon Annabi Shu'aibu, hukuncinsu ya zama ɗaya, shine Allah maɗaukakin sarki ya halakar da su. Gargaɗi ne kuma ga mutanen Makka, sannan kuma gargaɗin yana isuwa har zuwa gare mu akan cewa duk wanda ya bi tafarkin waɗannan mutanen, to Allah maɗaukacin sarki ya ishe shi kuma yana nan zai halakar da shi kamar yadda ya halakar da wancan mutanen. Na'am, sai Allah ya ce.
وإن كذب أصحاب الحجر المرسلين وإن كان أصحاب الأيكة لظالمين فانتقمنا منهم وإنهما لبإمام مبين. ولقد كذب أصحاب الحجر المرسلين وآتيناهم آياتنا فكانوا عنها معرضين. وكانوا ينحتون من الجبال بيوتا آمنين فأخذتهم الصيحة مشرقين فما أغنى عنهم ما كانوا يكسبون.
Allah ya ce walaqad kazzaba ashabul Hijr al-mursalina. Lallai ashabul Hijr, mutanen Annabi Salihu, wayanda suka zauna a wani waje da ake kiransa al-Hijr. An kira shi da al-Hijr ne saboda makanun ne al-mahjur, bi ma'ana al-mamnu'u minan nasi bi sababi ikhtisasihim bihi. Wato waje ne wanda yake a kewaye da duwatsu. Gaba ɗaya mantuka kewaye take da duwatsu, don haka ba wani wanda zai iya shigowa ya farmake su ko ya cutar da su. Ba su da nisa sosai da Madiyana, suna can Garbul Jazira, arewa da Madina. Duka yana ƙarƙashin mantuka ta Tabuk, amma yanzu ana kiran wajen da suna Mada'in Salih, ko kuma ana kiransa Al'ula, Albiladul Aliya, wanda mantikar gaba ita ce Alhijir, har yanzu da wannan sunan ake kiranta. To amma takamaimai daidai inda Samudawan suka zauna shine har yanzu ba a gama iktishafi ba, amma mun je mun ga duwatsun, mun ga yanayin wajen a irin yadda Alkur'ani ya sifanta wajen. Sai dai cewa a ce haƙiƙanin daidai nan iya wannan majmu'ar guraren a nan Samudawa suka zauna, to shine masana tarihi suka ce har yanzu dai ana ta bincike, amma dai wurin athar ɗin da archaeologists suka tattara, rubuce-rubuce da wa'insu alamomi da suke nuna dubban shekaru an zauna a wajen. Kuma waje ne zaka zo ka tarar da tsauni ne, ya yi tsauni, amma an je can samansa an fafe shi, an masa ado da kwalliya, wanda abin zai baka mamaki da al'ajabi. Na taɓa sawa shekara 2 akan account ina na TikTok lokacin da ɗan sharhin yadda wajen yake, lokacin da muka je muka ga wurin. To su ne ashabul Hijir, su ma sun ƙaryata manzan Allah, shine Annabi Salihu. To ƙaryata Annabi Salihu kuma ƙaryata ragowar manzanni ne ga baki ɗaya, shi yasa aka ce kazzabat ashabul Hijr al mursalina wa atainahum ayatina, mun ba su ayoyinmu. Cikin ayoyin da Allah ya ba su hadda mu'jiza da suka ce suna so a fito musu da taguwa, aka fito musu da taguwar, aka ce to za ta dinga ba ku nono, ko kuma ku dinga barin ta kwana ɗaya ta sha ruwa. Suka kasa haƙuri, sai da suka tura aka je aka kashe wannan taguwar. Fakanu anha mu'ridina, sai suka zama sun bijirewa wannan ayat tamu da muka ba su. Wa kanu yanhituna min aljibali buyutan aminina, sun kasance suna sassaƙa gidaje da dutse, daga dutse suke sassaƙa gidajensu. Aminina, in sun shiga suna cikin nutsuwa da aminci, ba wani abu da za a wurgo ya cutar da su, ba kuma abin da zai same su. Wani abun ban al'ajabi da zai nuna maka cewa sakafan mutanen yankin ce gaba ɗaya da anbat ɗin da aka samu tarihin sama da shekara 4000, suna cewa tun kusan shekara 2000 kabilar Masih, da kuma ana tunanin kuma an zauna wurin tintin tala-tala kafin wannan lokacin. To za ka je ka tarar da duk irin fitinar su ta fafe dutsen, amma wurin da za a rayu a ciki ba shi da yawa. Za ka kutsa cikin kogo kai ta shiga kaga, amma sai kaga ɗan dandamalin da aka yi wanda za a kwanta ba shi da yawa, ba shi da girma. Kuma da alamar su Samudawa ba wai mutane ne na daban ba, mutane ne irinmu. Kuma ba wai kamar yadda yawanci muke sa rai a Hausa shine an ce ba Samude to wani garnakakin ƙato ne da ba a taɓa yin irinsa ba, amma ka so ka ce wani dogon mutum. A wannan yanayin tasiri ne na amo na kalma da kuma jin cewa suna fafa dutse, sai ka ji cewa to ai yadda aka yi suna da ƙarfi. To ƙarfi kan suna da shi irin nasu, amma da aka nuna mana irin wuraren da aka ce nan ne kaburburan da suke hadda waƙafi ma na makabarta, wani zai zo ya fafa kaburbura ya ce to wannan waƙafi ne ya bashi na dangin kaza. An samu da irin tsofaffin rubutunsa na sama da shekara 4000. Duk da na ce muku ba wai lalle ya zama kabilar Samud ɗin ce ta zauna a wurin ba, amma ita Samud kabila ce ta Larabawa, kamar yadda ka san akwai Sullubawa, akwai Fulani, akwai Adarawa, akwai Gobir, akwai waye, to su ma haka suke da Samudawa, akwai Nabaɗawa, akwai Adawa, akwai Amalikawa, duka mutanen da suka zauna wannan yankin ne. Akwai mutanen Madiyana, su duka bai wuce irin namu ba. To don na yi wasu masu kula da wajen magana ce to a'a, ya naga wannan kun ce mana makabarta ce, to ya kuma na ganta haka? Suka ce kake so ka ganta? Na ce naga kaburburan size din tsayin su kamar irin na ce to ya suke ne? To na ce ba dogaye ba ne. Ce to a ina aka faɗa? Ya naga to haka ne fa, ashe ba a littafi ake faɗa.
Kawai dai mutane ne suke faɗa. Sai a ce wai tsayin ɗan gajeren cikin su ma tsayinsa ya kai hasumiyar masallaci. Ba haka ake cewa ba? Shi ba wuce wani lokacin kalma yakan dama kowane yare akan samu ci gaba da bunƙasar kalmomi da haihuwar ma'ana akan kalma. To dalilan da suke sawa a haifi sabuwar ma'ana akan kalma suna da yawa. Wani lokacin daga ciki akwai amo na ita kanta kalma. Idan amo bindigar sautin ya zama ya ba da wani, ya kirkiri wata ma'ana a cikin zuciyar mafi yawan mutane, to ana nan nan gaba sai kuma wannan ma'anar sai ta tattaru, sai ta tattaru, sai ta zama tamkar wato kamar kakide ne da yake hawa kan nono, shi ma sai a yi amfani da shi. Ƙarshe wannan ma'anar ita ma sai ga an zo ana amfani da shi. Yanzu kamar kalmar gardi a Hausa, ai asalin gardi su ne masu wasa da kura da maciji da sauransu, su ne gardawa, ko ba haka ba ne? Bahaushe yana cewa kura da shan bugu, gardi da karɓar kuɗi, irin wannan su ne gardawa. Daga baya sai lafazin ya samu ma'anar wanda ya taka wani mataki na karatun Alƙur'ani a tsarin karatu a ƙasar Hausa. Wataƙila ko ya zanto asalin kalma ce, ko kuma tasirin wani yare ne daga baya aka caccanja ya koma gardi, ko kuma wataƙila tasirin halayyar wasu ne da suka taɓa tsintar kansu a wannan yanayin suke ta'amuli da asalin sifar da take iya afkawa kan shi mai wannan. Kamar misali a ce ko suna wasa da kura ko wasa da maciji, kuma gashi sun kai wannan matakin, sai a ce musu gardawa, Allahu a'lam. Amma yau da gobe, yau da gobe, yau da gobe, kalmar gardi tana nan, tana nan, tana nan, sai ta zo ta ɗauki kuma wani salo. Misali, idan ka je makarantun kwana na mata, suna yin ihun gardi. Amma abin da suke nufi da gardi shine duk wani namijin da ba malami ba, ba ma'aikaci ba, bai shigo bisa ka'ida ba, sai a ce masa gardi. To wataƙila daga nan, tun da yawanci masu shigowar suna da ƙarfi, sun fi matan ƙarfi, sai kuma kalmar ta sake ɗauka wata ma'ana ta ƙaton abu, wani babban mutum sai a ce ma gardin mutum. Har za ka ga mata suna sukuriya da ita kalma, a ce kaji shi da wata gardiyar murya, kaji wata murya ta gardawa, saboda aman kalmar yana bata wata sabuwar ma'ana, kuma hankali sai a ci gaba da tafiya a haka. To kusan yawancin yarurruka suna da wannan. Ko Larabci ma, an ka shiga cikin Alkhasa'is na Ibnu Jinni, za ka ga akwai kalmomin da daga sautinsu ake iya ɗaukar ma'anarsu, daga sautinsu ake iya ɗaukar ma'anarsu. Bincike ne na ilmin lugha mai zurfi sosai. To haka zalika su ma Samudawan, kila ana jin kalmar sai aga kamar ta yi kama da wani zankalelan mutum katoto. To sunan su ne Ashabul Hijir. Allah ya ce fa akhadhatuhum as-sayhatu musbihina, sai tsawon nan da aka yi musu wacce mun babba da labari a baya ta zo ta kama su da asuba da duku-duku. Allah ya aiko a abin nan, Allah ya aiko musu da tsawa. Amma Samudu fa uhliku bi taghiya, ita tsawar da ta zo aka dinga sakinta har sai da ta kacaccala su gaba ɗaya, aka gama da su. Ubangiji ya darkake su kakaf, ba a ko mutum ɗaya a cikin su ba sai wanda suka yi imani da Annabi Salihu. Fama aghna anhum ma kanu yaksibun. Wannan tsirfar da suke yi ko sana'ar da suke yi ta kera gidaje daga duwatsu da wayewar da suke da ita bata wadatar da su komai ba lokacin da azabar Allah ta zo. Dama azabar Allah ta zo, to fa duk abin da kake takama da shi a lokacin juyawa zai yi ya bakka. Ko da mutane ne barin ka za su shi kenan, sai dai idan ka batar da su, ka ɗauki nauyin batar da su ɗin da kuma nauyin batar ka kai da kanka. Allah ya kiyashe mu. Na'am.
وما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق وإن الساعة لآتية فاصفح الصفح الجميل. ولقد آتينا إن ربك هو الخلاق العليم.
Rabbaka, inna rabbaka. Wa ma khalaqana as-samawati wal arda wa ma bainahuma illa bil haqq. To sai Allah ya dawo Ya ci gaba da gaya Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa ba fa mahalicci sammai da ƙasai baki ɗaya da abin da ke cikin sammai da ƙasai ba illa bil haqqi, sai da gaskiya. Mun cancanta kuma mun iya kuma mun yi da manufa kuma mun saka tsari. Tsarin kuma shine gaskiya, dole a bi mu, a bauta mana, a yi mana yadda muke so. Idan ba haka ba kuwa, inna sa'ata la'atiya, to lallai alkiyama tana nan kan hanya tana zuwa, kamar ta zo ne. Fasfahis safhal jamil, ka yi haƙuri, haƙuri mai kyau wanda babu raki, ka kau da kai, ka rabu da su daga dukkan abubuwan da suke gaya maka, ka ƙyale su. Akwai ranar ƙin dillanci, ita ce ranar alƙiyama. Inna rabbaka huwal khallaq, lalle Ubangijinka shine mai yawan halitta. A cikin halittarsa yakan halicci mumini, yakan halicci kafiri, yakan halicci mai da'a a cikin muminai, yakan halicci mai sabo. Wannan a ciki akwai ishara, akwai bishara ga Annabi sallallahu alaihi cewa a cikin wayannan mutanen da suke karyata ka, to wasu za su haifi wasu, Allah zai halicci wasu daga tsatsansu waɗanda su kuma za su zo su bi ka. Sai kuma gashi a cikin su ma Allah ya sa wasu ɗin, ya sanya imani a cikin zukatansu, kamar a binnan wannan Abu Sufyan a lokacin yana cikin wanda suke tsananta gaba ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma sai gashi nan ya zo ya musulunta, har yana cewa da'ani ya da'in ghairu nafsi wa dallani ila Allah man tarratuhu kull matradi. Sai gashi kuma ya zo ya bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Al'alim, Allah mai tarin sani ne, babu wani abu da zai faru a gaba wanda face Allah ya san shi. Sannan duk abin da yake faruwa da sanin Allah. Dan haka ka yi haƙuri ka ƙyale su ya Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, da suke ce maka wai ya ayyuhal ladhi nuzila alaihi dhikr.
وقالوا يا أيها الذي نزل عليه الذكر إنك لمجنون.
Wannan magana da suka faɗa ma manzo Allah suma tun a cikin wannan, a farkon aya, farkon wannan surar, to sai Ubangiji subhanahu wataala ya sake maimaita gaskiyar Annabi sallallahu alaihi wasallam akan cewa Allah ne ya saukar masa da Alƙur'ani. Sai Allah ya ce me?
ولقد آتيناك سبعا من المثاني والقرآن العظيم.
Allah ya ce walaqad atainaka sab'an min al-mathani, lalle haƙiƙa mun baka sab'an, wato wa'ansu bakwai, min al-mathani, cikin abubuwan da ake yawan nanatawa, wal qur'an al-azim, kuma mun baka ma alqur'ani mai girma kacokan din, tunda suna cewa ka ya ayyuhal ladhi nuzila ilayhi dhikru innaka lamajnun, to mu ne muka baka, taya kuma zaka zama majnuni da abin da muka baka? To lafazin almathani, wato abin da ake maimaita shi, in an yi a koma a sake maimaita shi. Shi yasa irin abin da ake kadawa na garaya, saboda ana sanya masa kyauro, a ƙara sanya wani a ƙasa, in aka taɓa nan sai a taɓa nan, shi yasa ake ce masa shi ma almathani. Wato sai a ce masa almathani shine a irin garayar da ake bugawa, a taɓa wannan tsarkiyar sannan a taɓa waccan tsarkiyar, sai ta ba da wani sauti na daban. A ce ayyuhal la'ibu bil mathani, ya kai mai wasa da molo, ko kuma ya kai mai wasa da garaya. Suna cewa garaya, suna cewa molo shi ma almasani. To asalin kalmar almasani din sun ce asalin jam'i ne na mathna, ko kuma jam'i ne na musanna, afwan, musanna, musanna. Musanna kuma shine abu gashi ga kuma wani irinsa. To jam'insa kuma shine almathani. Sai ya zanto wannan saba'an ɗin da Ubangiji subhanahu wataala ya ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ana yawan maimaita su. Dan haka da yawa daga cikin malaman tafsiri suka ce to suratul Fatiha ake nufi, domin ita ce take da ayoyi guda bakwai, kuma kullum mutum yana maimaita ta a sallah, ya karanta ta a salloli biyar nan baki ɗaya. In bai yi ta a cikin sallah ba, to sallarsa ba ta yi ba.
Wannan shine kuma ita ce kuma magana mafi inganci. Wasu kuma suka ce a jam'i ne na mathanat. Shi kuma mathanat ɗin abin da yake nufi shine wato masdari ne, asalinsa masdari ne wanda yake abin da ake nufi shine utliqal masdar ala alasmil maf'ul, wato masdari ne amma sai aka faɗe shi da sunan ismul maf'ul. Wa ala zalika sai zanto almasani din su ne manya-manyan surori wayanda suke da dogayen ayoyi. As-sab'u tiwal, Baqara da Ali Imran da Nisa'i da Ma'ida da An'am da A'raf da kuma Tauba. Saboda Anfal ita kuma ayoyinta ba su kai wa'annan ayoyin ba, sai aka ce to wannan su ne. An rawaito wannan daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara yadda a gare shi. Wannan su ne ra'ayyuka guda biyu waɗanda suka fi shahara a cikin ra'ayyukan malaman tafsiri. To wasu daga cikinsu an yi musu riwaya, akwai athar daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama da suke nuna tabbas anzala sama ya taɓa faɗar cewa sab'ul masani shine kaza. Daga ciki akwai hadisin Abu Huraira, Allah ya ƙara yadda a gare shi, inda Ahmad wa ghairihi, wanda yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya taɓa gaya wa Ubay ibn Ka'ab, yace: "Inni uhibbu an u'allimaka suratan lam yanzil fit tawrati wala fil injili wala fil zaburi wala fil qur'ani mithluha." Zan ina so in koya maka wata surar da ba irin ta a cikin at-taura da injila da zabura da alqur'ani. Kana so? Sai ce eh. Sai yake cewa to inni la arju alla takhruja min hadha al-babi hatta ta'lamaha. To fatan da nake kafin ka fita daga wannan ƙofar ba za ka fita ba sai ka santa. To ya ce can sai manzo Allah ya kama hannuna yana min magana, ni kuma sai nake ta ɗan laƙai yana ta gaya min wasu maganganu kafin ya zo kan wannan abin da ya ce zai gaya, sai nake ta ɗan jinkirin fita. To can manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da aka zo dab da ƙofar sai na ɗan daƙile, sai na ce ya Rasulullah, gashi abin da ka ce mun kuma gashi baka faɗa mun ba. Sai yake cewa ma taqra'u fi salat, in ka zo sallah me kake karantawa? Sai na karanta masa suratul Fatiha. Sai manzo Allah ce wallazi nafsi bi yadihi ma unzila fit tawrati wala fil injil wala fis zabur wala fil qur'ani mithluha innaha as-sab'ul mathani. Ita ce as-sab'ul masani din, wal qur'anul azim alladhi utituhu, kuma ita ce alqur'ani mai girma din da aka bani. Shi yasa da aka ce mata alqur'an, da Allah ya ce faqra'u ma tayassara min alqur'an, sallah tana karbuwa a wajen Ubangiji idan aka karanta mafi ƙarancin karatun alqur'ani inda Fatiha a ciki. Kuma ya tabbata daga Abu Hurairah, Allah ya kare da a gare shi, manzo Allah suma yake cewa ar-rak'atan allatani la yuqra'u fihima ka khidajin lam yutimma. Duk raka'o'i biyun da za a yi ayi sallama kuma ba a yi karatun Qur'ani a cikin su ba, ka khidajin, wato kamar bakwaini ne. Bakwaini shine irin ɗan da mutum ko dabba suke haifa kafin lokacin cikar halittarsa, sai ya faɗo premature, bai gama cika ba. Lam yutimma, wa'annan ba su cika ba. Shi sa manzo Allah ke cewa duk sallar da, kamar da Malik ya rawaito a cikin Al-Muwatta, aka yi ta ba a karanta suratul Fatiha ba, hiya khidajun, hiya khidajun, hiya khidajun ghairu tamam, wato gutsararriya ce, akwai wato gutsararriya ce, gutsararriya ce, gutsararriya ce, akwai gibi a cikinta, akwai gibi a cikinta, bata cika ba. Khidaj da Khadij da Khadija da Khudayj duka asali daga dabba ne. Akuya in ta haifi ɗan da bai gama ba a gama bai gama lokacin cikin bai kai lokacin haihuwa ba. To saboda Laraba kuma sun san akan haifi mutum a irin wannan yanayin, kuma in an haife shi yana zuwa da wani yanayi ko na ƙwaƙwalwa ko na wani abu mai kama da haka. To yasa an haifi mace a irin wannan yanayin sai a ce mata Khadija, in an haifi namiji a wannan yanayin sai a ce masa Khadij. Mu kuma da wasu sai mu ce bakwaini. To amma ba dole sai in a watan 7 din aka haife shi ba, ko ƙasa da haka ne, in dai har ya zo da rai Amma an haife shi premature, to shine khadij. Al-khadju shine rashin cika. To kaga kenan sab'an min al-masani wal qur'an al-azim ana nufin suratul Fatiha kenan. Haka zalika a cikin Sahih Bukhari da wani sa hadisin Abu Sa'id ibn al-Mu'alla, Allah ya kare yadda a gare shi, ce wata ran na shigo masallaci ina sallah, sai manzo Allah sama ya kirawo ni, ya ce min: "Ya Aba Sa'id ibn al-Mu'alla." Yace sai na ƙyale ban amsa ba. Sai da na gama sai na zo na ce: "Ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam." Na zo na kawo kaina, sai manzo Allah ce: "Me yasa na kira ka baka amsa ba?" Sai ce: "Ya Rasulullah, sallah nake." Sai ce: "To baka ji Allah subhanahu wataala yake cewa ya ku wanda kuka imani, ku karɓa kiran Annabi sallallahu alaihi wasallama, karɓa kiran Allah da na Annabi idan Allah da Annabin kowanne ya kira ku zuwa ga abin da zai tabbatar muku da rayuwa ba?" Sai ce: "To ka tsaya, zan koya maka wata sura. Wannan surar ita ce mafi girman surori a cikin Alkur'ani kafin ka bar masallacin nan." To sai kama hannun Abu Sa'id ibn al-Mu'alla, da ya ga kamar Abu Sa'id zai fita, sai ce: "Ba na ce maka zan koya maka wata sura ba kafin ka fita?" Ko kuma ya ce: "Ya Rasulullahi," da ya ga kamar manzo Allah sallallahu alaihi ce: "Ba ka ce zaka koya min wata sura kafin ka fita ba?" Sai manzo Allah sama ke cewa: "Eh, surar na ita ce Alhamdulillahi rabbil alamin, wa hiya as-sab'ul mathani wal qur'anul azim alladhi utitu." Ba wannan ya nuna maka cewa as-sab'ul masani din tana nufin suratul Fatiha kenan. To amma kuma waɗanda suka tafi akan sab'ul masani din cewa shine wayancan surorin da muka faɗa, akwai athar na Thauban, duk da cewa bai kai ingancin wancan hadisin Sa'id ibn al-Mu'alla din ba, amma dai yusta'anasu bima fi, cewa manzala suma yana cewa: "Inna Allah ta'ala a'tani sab'a tiwal makana at-taura." Allah da ya tashi a cikin Qur'ani sai ya bani surorin nan guda bakwai, su kadai sun yi at-taura. Wa atani al-mi'in makanal injil. Shi ita kuma Injila ga ɗayan aka tattare ta, to surorin da suke da aya 100 zuwa sama su ne a madadinta. Wa atani makanar Zabur almasani. To akwai kuma su surori da ake kiransu almasani, su kuma Ubangiji subhanahu wata'ala ya bani su a madadin attaura, a madadin Zabura. Wa faddalani rabbi bil mufassal. To abin da ya rage al mufassal daga suratul Hujurat zuwa ƙasa, to wayannan kuma Allah ya bani su wanda babu wani annabi da aka bashi kwatankwacin su. To da wannan ne aka kakkasa Qur'ani: akwai at-tiwal, akwai al-mi'in, akwai al-mathani, akwai kuma al-mufassal. Kaga a nan al-masani din su ne surorin da suke da ayoyi a kusa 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 kusa, wanda suna da sauƙi, ana yawan karanta su, ana yawan maimaita su, shi yasa aka kira su da suna almasani. To a taƙaice dai duka ana magana ne akan Qur'anin da Allah ya ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kuma ko shakka babu akwai wasu wurare da Allah ya zaba a cikin Alqur'ani, manzon Allah sama ya ba mu labarin cewa su ne suka fi wasu, kamar a'zamu sura a cikin Qur'ani ita ce suratul Fatiha. A'zamu aya a cikin Alqur'ani ita ce ayar Ayatul Kursi. Da haka lalle akwai tafadul na girma a tsakankanin ayoyi da kuma surorin Alkur'ani mai girma. Na'am, sai Allah ya ce:
لا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم ولا تحزن عليهم واخفض جناحك للمؤمنين وقل إني أنا النذير المبين.
Allah ya ce: "Wala tamuddanna aynayka ila ma matta'na bihi azwajan minhum." Kada ka saki idanuwanka ka kalli, ka yi duba zuwa ga abin da muka jiyar da su daɗi na nau'o'in jinsin jin daɗi, ko kuma su ɗin a nau'o'in yanayinsu tsakanin matansu da mazajensu, kamar yadda muka fassara a cikin ayar suratu Taha ɗazu. Ma matta'na bihi azwajan minhum, su ɗin ashkalan minhum ko kuma ashkalan minan ni'am allati an'amnaha alaihim. Kada kai duba duba na sa rai da tunanin cewa ina ma kai ma kana da su. A can ayar suratu Taha, li naftinahum fi, An yi ne dan a jarrabe su da shi. Allah anan ya ce wala tahzan alaihim, kada ka wani bakin ciki akan ba su imani da abin da ka zo da shi ba. Wakhfid janahaka lil mu'minin, sannan kuma duk inda kake ka sassauta yanayinka ga muminai, ya zanto muminai suna samun sauƙi a wajenka, ka ƙaunace su, ka kasance tare da su, ka sassauta musu zance, ka tausaya musu wajen kiransu zuwa ga Allah. Khafdul janah kinaya ce an tawadu, domin tsuntsu idan yayi sama to ya fi kowa, in yana so ya dawo daidai da mutane sai ya fara sassauke fuka-fukansa. To shine sai aka ce wakhfid janahaka lil mu'minina wa qul, ka dinga gaya musu cewa inni ana nadhirul mubin, lalle haƙiƙa ni mai gargaɗi ne wanda yake mai bayyanar da gargaɗi. Na'am.
كما أنزلنا على المقتسمين الذين كما أنزلنا على المقتسمين الذين يجعلون مع الله إلها آخر.
Alladhina ja'alu al-qur'ana 'idin.
كما أنزلنا على المقتسمين الذين جعلوا القرآن عضين.
To Allah ya ce da muka ce inna walaqad atainaka sab'an min al-masani, to kama anzalna 'alal muqtasimina, kamar yadda muka saukar da wahayi na littafi ga al-muqtasimina, mutanen da suke karkasa abin da muka saukar musu. Suwaye? Su ne allazina ja'alul qur'ana 'idin, wanda suka karkasa littafin da aka saukar musu. Anan alqur'anul maqru' kenan. Idin wato sai ya zama kashi kashi. Asali ma'khudun ne min al'ida, mufradu ida, ida din kuma ma'khudun ne min al'udu, sai yanayi na sarfi yasa aka mai da shi ida. Wato sun mayar da littafin da aka saukan musu kashi kashi, sai su yi imani da wani, sai su ƙi yin imani da wani. Wannan kuma sifa ce ta Yahudawa, kamar yadda Allah subhanahu wata'ala yake cewa wa ma qadarullah haqqa qadarihi idh qalu ma anzala
وما قدروا الله حق قدره إذ قالوا ما أنزل الله على بشر من شيء قل من أنزل الكتاب الذي جاء به موسى نورا وهدى للناس تجعلونه قراطيس تبدونها وتخفون كثيرا وعلمتم ما لم تعلموا أنتم ولا آباؤكم قل الله ثم ذرهم في خوضهم يلعبون.
Allah ya ce wa ma qadarullah haqqa qadrihi, haqiqa ba su girmama Ubangiji ba yadda ya kamata a girmama Ubangiji. Idh qalu ma anzalallahu ala basharin min shay. Saboda idan aka tambaye su cewa ba ku duba kun gani a cikin littafin da Allah ya saukar wa Annabi Musa akwai haramcin kaza ba, kamar yadda Ibn Jarir ya rawaito cewa wannan aya ta sauka ne lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga wani habarun min ahbaril yahud ya ci kuɗin haram yayi kiba. Sai manzo Allah suma ya kalle shi yake cewa an shiruka Allah, hal tajidu fi kitabikum qawla Allah inna Allah yakrahu al-habra as-samin? Baka samu a cikin littafin ku cewa Allah baya son malami wanda kuma ya tara kiba ta haram? Sai ya ce ma anzalallahu ala basharin min shay, Allah bai saukar da komai irin wannan ba. Kuma akwai fa. To amma tunda abin ya taba shi sai maza ya kauce. Sai Allah ce iz qalu ma anzalallahu ala basharin min shay. Kul, ka gaya musu ya Rasulullah, man anzala alkitaba allazi jaa bihi Musa. To da kuka ce Allah bai saukar ba, to waye saukar da littafin da Annabi Musa ya zo da shi nuran wa hudan linnas, wanda haske ne da shari'a ga mutane? Taj'alunahu qaratisa, sai kuma da shi falle falle, takarda takarda, tubdunaha, Takaddun da kuke so sai ku bayyana da su, wa tukhfuna kathira, sai ku ɓoye da yawa. Kaga ja'al qur'ana ay alkitab almaqru'a idin, ay juz'an juz'an, dan ku ɓoye wanda ba kwa so kuma ku bar wanda kuke so. Shi Allah ya ce afatu'minuna bi ba'd alkitabi wa takfuruna bi ba'd. An gane? Alladhina ja'alu alqur'ana idin. Wannan idin din wato wannan ne mulhaq ne bil jam'i al-muzakkar as-salim. Alladhina ja'alu al-qur'ana idin, wanda sun sanya alqur'ani ya zama idin, wato kashi kashi. A wata fassara kuma aka ce a'a, su ɗin al-muqtasimin alladhina ja'alu al-qur'ana idin ba ana nufin wa'ancan Yahudawa na nesa ba, a'a, a gida ne. Al-Walid ibn al-Mughira wata rana ne ya taɓa tara Qurayshawa, ya ce musu, to kun ga hajji ya taho, kafin hijira ne, ya ce mutane za su taho hajji, Muhammadu sallallahu alaihi wasallama zai iya cewa zai dinga tarassu yana tallata musu wannan addini. Ku zo mu ɗauki ra'ayi guda ɗaya game da abin da ya shafi Alkur'ani, me ra'ayinku game da shi? Saboda sai suka haɗu suka ɗau ra'ayi guda ɗaya, sai aka kakkasa mutane a hanyoyin da alhazai suke shigowa cikin Maka. To idan suka haɗu da mutane sai su dinga ce musu, kakku yi imani da kakku ruɗu da wannan Qur'anin, fa huwa sihirun. Wasu kuma su ce fa huwa shi'irun, waƙa ce. Wasu kuma sai su ce fa huwa kalamu majnun, zancen mahaukaci ne. Wasu kuma sai su ce qaulu kahin, zancen boka ne. Wasu kuma sai su ce asatirul awwali naktatabaha, ai wato tatsuniyoyin mutanen farko ne aka yi masa shifta ya kwafa ya juya ya rubuta. To ka qassamul qur'ana anwa'an, sun kakkasa alqur'ani anwa'an. Wasu sun ce majnun, kalamu majnun, wasu sun ce kalamu kahin, kalamu sahir, kalamu waye. To wannan shine ma'ana ja'alul qur'ana idin. Al-iqtisam shine kakkasa abu. Iqtasamuhu, sun rarraba, wannan ya karɓo ɓangare kaza, wannan ya faɗi ɓangare kaza, wannan ya faɗi ɓangare kaza. Wayannan mutanen kuma su 12 ne. Akwai Hanzalatu ibn Abi Sufyan, akwai Utbatu ibn Rabi'a, akwai Shaybatu ibn Rabi'a, akwai Al-Walid ibn Mughira, akwai Abu Jahal ibn Hisham, akwai Al-As ibn Hisham dan uwan Abu Jahal, akwai Abu Qais ibn Al-Walid, akwai Qais ibn Al-Fakih, akwai Zuhair ibn Umayya, akwai Hilal ibn Abdul Aswad, akwai As-Sa'ib ibn Saifi, akwai An-Nadr ibn Al-Haris, akwai Abu Al-Bakhtari ibn Hisham, akwai Zam'a ibn Al-Hajjaj, akwai Umayyah ibn Khalaf, akwai Aus ibn Al-Mughira. Wayannan su ne wayanda suka haɗu Allah madaukakin sarki ya kira da suna al-muqtasimin alladhina ja'alu al-qur'ana 'idin. Wannan kuma a fassara za ta iya ɗaukar wayancan ɗin kuma ta haɗa da wayannan ɗin gaba ɗaya, sai zama al-muqtasimina Yahudawa ne da Kiristoci wayanda yu'minuna bi ba'd al-kitabi wa yakfuruna bi ba'd. Sannan kuma Qurayshawan da suka yi wannan alladhina ja'alu al-qur'ana 'idin, to an zarge su akan wannan abin da suka kasance suna yi. Sai Allah ya ce mi?
فوربك لنسألنهم أجمعين عما كانوا يعملون.
Allah ya ce to na rantse da Ubangijinka, wannan aikin da suke duka sai mun tambaye su ranar gobe alkiyama abin da suka kasance suna aikatawa. Na'am.
فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين إنا كفيناك المستهزئين. الذين يجعلون مع الله إلها آخر فسوف يعلمون.
Allah maɗaukakin sarki yake cewa fa rabbika lanas'alannahum ajma'ina amma kanu ya'maluna fasda' bima tu'mar. Fasda' bima tu'mar, ka fito ka tsage gaskiya da abin da aka umarce ka da shi, ka fito ka gaya musu. Wannan aya ita ce ayar da aka sauka da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, wacce take ya fito ya fara ya ci gaba da bayyanar da da'awarsa a gaban kowa. Domin daga kan wannan ayar, rubbama akhfa ash-shay'a wastatara bihi ila an umira bi izhari 3 sinina min mab'athihi. Da wani lokacin yakan dan daga kafa, akwai abubuwan da baya fito da shi, to har sai bayan shekara 3 da aiko shi Allah madaukakin sarki ya ce masa fasda bima tu'mar wa a'rid anil mushrikin, kuma aka saukan masa da wa anzir ashirataka al-aqrabin wa khfid janahaka liman ittaba'aka minal mu'minin wa qul innani ana an-nadhirul mubin, ko wa qul inni ana an-nadhirul mubin. To shikenan sai Allah ya ce wa a'rid anil mushrikina, kayi banza da mushrikai, kar kasu dame ka. Za a yi magana cewa to wasu za su iya kawo manzo Allah sallama farmaki ko za su yi masa ba'a ko isgili, kamar yadda Al-Haris ibn Ghaytala da Al-Asi ibn Wa'il da Al-Aswad ibn Abd Yaghus da Al-Walid ibn Mughira suke wa manzo Allah sama. Sai Allah ya ce inna kafainaka almustahzi'in, ka kwantar da hankalinka, mu mun isar maka da sharrin masu yi maka isgilanci, da haka ba za su cutar da kai ba, babu abin da za su iya yi maka. Kuma dukkansu sai gashi sun halaka kafin Badar, kamar yadda aka rawaito daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara yadda a gare shi, yace innal mustazi'ina thamaniya, wayannan masu yau maza asma isgilin su takwas ne. Akwai Al-Walid ibn al-Mughira, akwai Al-Aswad ibn al-Muttalib, akwai Al-Aswad ibn Abd Yaghus, da Al-Asi ibn Wa'il, da Al-Harith ibn Adi ibn Saham, da Abdul Uzza ibn Qusay, da Abu Zam'a, shine Abu Zam'a, shi Abdul Uzza din shine Abu Zam'a. To dukkan su kuma wasu sun mutu kafin Badar da rashin lafiya, wasu kuma wata jarabawa ta faɗa musu sun mutu. Don haka inna kafainakal mustahzi'in, lallai mu mun shirya mu isar maka da sharrin waɗannan masu yi maka ba. To haka zalika duk wanda Allah madaukakin sarki ya sa shi a cikin wannan turba ta da'awa, ya fito fili ya ci gaba da kira zuwa ga addinin Allah, yana kira zuwa ga tauhidi da kuma kyautata ibada da bautar Allah subhanahu wata'ala, Allah maɗaukacin sarki ya isar masa daga sharrin dukkan masu yi masa isgili. Sai Allah ya ce mai su ne allazina yaj'aluna ma'allahi ilahan akhar, waɗanda suke bautawa Allah, a suke bautawa wani Allah ko tare da Allah, ko su kyala ma bautar Allah su bautawa wani Allah. Wanda ku duk haɗa bautar Allah da wani, to Allah ba zai karɓi wannan bautar tasa ba. Fa sawfa ya'lamuna, da sannu za su san munin abin da suke aikatawa ranar alkiyama. Walaqad na'lam.
ولقد نعلم أنك يضيق صدرك بما يقولون فسبح بحمد ربك وكن من الساجدين.
Allah ya ce walaqad na'lamu, haƙiƙa mun sani, annaka yadhiqu sadruka bima yaqulun, cewa kai ɗinnan ƙirjinka yana kuntata bima yaquluna, da abin da suke gaya maka na baƙaƙen maganganu, suna ce maka kaza, suna ce maka kaza, suna faɗa wa Allah kaza, suna faɗa wa Allah kaza. To ka ƙyale su. Fasabbih bihamdi rabbik, ka ci gaba da tasbihi kana haɗawa da godiya ga Ubangijinka, wa kun minas sajidina, ka kasance cikin masu sujada da bautawa Allah. Na'am.
واعبد ربك حتى يأتيك اليقين.
Wa'bud rabbaka, kuma ka ci gaba da bautar Ubangijinka subhanahu wata'ala, hatta ya'tiyaka al-yaqin, har zuwa lokacin da mutuwa za ta zo maka. Al-yaqin shine mutuwa da za ta zo wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga Ubangiji subhanahu wata'ala. Babu ko ɗaya ko alama nuni zuwa ga cewa akwai wani lokaci da mutum zai isa zuwa ga wani yaƙini da zai daina bautar Allah subhanahu wataala. Al-muradu bil yaqin kama tadafarat aqwal al-mufassirin fi hadhihi al-aya shine al-maut. Muna tafiya da gudu saboda babu lokacin da za mu tsaya mu faifaye bayani kamar yadda muka saba, amma Allah cikin ikonsa ya kawo mu ƙarshen wannan sura, Suratul Hijr, mai ayoyi 99 da saƙonninta da muka bayyana tun a karo na farko. Da kuma wannan karatun ne Allah subhanahu wata'ala ya ba mu ikon sauke nauyi da amanar da aka ɗora mana ta wannan tafsiri ta fuska biyu. Na ɗaya, amanar sauke tafsirin wannan shekara wanda muka fara a karatun dare daga Suratu Ibrahim farkonta zuwa ƙarshen Suratul Hijr. Allah ya taimake mu mun haɗa surori guda biyu da abin da Allah ya sare mana. A karatun yamma kuma daga ƙarshe-ƙarshen Suratu Maryam har zuwa ƙarshen Suratu Taha, wanda Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu kowace aya mun tsaya a kanta, mun fassara mufradat ɗinta, kuma mun fassara ta a jumlace, kuma mun yi iya bakin ƙoƙarinmu wajen faɗar abin da za a iya fa'idantuwa a cikin ayar, Tare da haɗawa da darussa na aƙida, da darussa na fikihu, da darussa na lugha, da darussa na rayuwa, wanda ɗan adam zai ɗauka a matsayin shari'a. Muna godiya ga Allah subhanahu wataala da ya ba mu ikon sauke wannan nauyi a wannan shekara. Sannan fuska ta biyu ta sauke nauyin kuma shine amanar da aka ɗora mana wajen yin tafsiri da kuma nusarwa a tsawon shekara 3 da ake aiko malami zuwa gari yayi. Alhamdulillah, tun daga shekara ta 2023 na zo na tafsiri a Sokoto, na dawo da 20 a 2024, na dawo da 25, yanzu kuma Allah ya kawo ni na 26. Bisa dukkan alamu wannan nauyi nawa ya ƙare, kuma wannan amanar da aka bani ta ƙare. Saka zan rubuta rahoto kuma in tura wa ita uwar ƙungiya a tare da godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki awwalan wa akhiran, sannan kuma da godiya ga ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna ta wannan jiha mai albarka ta Sokoto, da kuma godiya ga ɗaukacin mahukunta na wannan jiha mai albarka, da kuma ɗaukacin jama'ar musulmi baki ɗaya, a bisa haɗin kai da aka bamu a tsawon waɗannan shekaru guda 3, wanda muka yi karatu a cikin nutsuwa da karramawa da kuma ladabi na sauraro da kuma ƙarfafa gwiwa. Kamar yadda aka sani, ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna tuntuni ta saba tana tura malamai a garuruwa da ƙasashe daban-daban domin gudanar da tafsirin azumi. Kuma galibi ita ƙungiya tana kyautatawa malaman zato ne, ba wai za ta turo su garin da babu malamai irinsu ba. Isu da dama, kamar yadda ni nake ji har a cikin zuciyata, kamar mutum ya tako ya zo Sokoto kuma ya ce zai zo ya koyar da karatu, to kamar mutumin da ya ce fani dabino ne ya tafi Khaibara zai je ya siyar. Wa inna wa man yu'ti al-qasa'id al-qasa'id indana ka mustabdi'in tamran ila ardi Khaibara. Gari ne na malamai, gari ne na ahlus sunna, gari ne na masu jajircewa akan al'amuran da'awa. Idan da ni labari nake ji, to a waɗannan 'yan shekarun na tabbatar da gaskiyar haka. Kuma tun daga zuwan mu, mun zo da Alarama Abdulkarim Akwanga, Allah ya ƙara masa lafiya, a shekara ta farko. Shekara ta biyu kuma ni da Alaramma Mala Abdulrashid Suleiman Jega, haka shekara ta uku ma, shekara 2 muna tafiya tare da shi. Babu abin da muka gani sai alkhairi daga jagorancin ƙungiya na jiha, ɓangaren majalisar malamai, ɓangaren agaji, ɓangaren 'yan social media, ɓangaren raguwar jami'ai na wannan ƙungiya mai albarka, da kuma ɓangaren mutanen gari baki ɗaya. Mun ga ƙauna, mun ga fatan alkhairi, mun ga karamci da soyayya da kuma girmamawa da ƙara ƙarfin gwiwa akan wannan aiki da muka zo yi. To yau insha Allah nake ban kwana da ku a bisa wannan aiki da aka turo ni a tsawon wayannan shekarun guda 3. Zai yi wannan ita ce haɗuwarmu da ku ta ƙarshe kwata-kwata gaba ɗaya. Zai kuma yi watakila Allah zai iya ƙaddara wata munasabar ta sake haɗa mu. To ina fatan da abin da muka gabatar na alkhairi, mu ci gaba da roƙon Allah ya karɓa, kuma Allah ya sa ya amfanar. Abin da kuma muka yi na kuskure ko rashin sani, muna fatan Allah ya yafe mana kuma Allah ya gafarta mana. ‘Yan uwa da suka tsaya tsayin daka, musamman ‘yan agaji, kullum da za su je su fita su dawo, su kai su komo wajen ɗauko mu, mun zama tamkar zuriya ɗaya da ‘yan uwanmu ‘yan social media, wanda muna aiki suna aiki, mu gama aikin mu koma, su kuma su ci gaba da aiki. Ba abin da za mu ce musu sai addu'ar Allah ya saka musu da alkhairi, Allah maɗaukacin sarki ya biya su. Marasa aure a cikinsu, Allah ya ba su mazaje na gari, mataye na gari kai. Marasa sana'a a cikinsu, Allah ya ba su sana'a. Dukkansu Allah maɗaukacin sarki ya saka musu da alkhairi. Sannan shi wannan karatu ba an rufe shi ba ne, ni ne dai saboda uzuri na samu izini daga jagoranci akan cewa wannan tafsirin shine tafsiri na na ƙarshe. Shi yasa za ku ga da gudu muka sheƙa, muka hanzarta, muka kammala na yamma kuma muka kammala na dare. Amma goban Allah ya kai mu, akwai malaminmu, shehin malami Dr. Tukur Bodinga, wanda yayana ne ni kaina a Madina. Ko da na je Madina na tarar da tuni ma ƙurar dokinsa mata ma yi ƙasa, saboda tuni ya sha ya huce. Sun yi gwagwarmaya a Madina kuma sun dawo suna ci gaba da gwagwarmaya bakin rai bakin fama wajen yaɗa wannan kalma ta Allah subhanahu wataala a bisa manhajin ahli sunnati wal jama'a, a Alkitab wa sunna ala fahmi salafil umma, kuma cikakken ɗan izala. Saboda haka jagorori suka zaɓe shi akan shi zai ci gaba da wannan tafsiri har zuwa ranar da za a rufe, wanda kuma insha Allah ranar da za a rufe din will be communicated in due course. Lokacin insha Allah za a sanar da lokacin da za a rufe. Kuma ina fatan idan akwai wani kuskure da muka yi, sai a gafarta mana. Ba mamaki wataƙila a cikin karatun akwai wani abu da zai iya faruwa ba da niyya ba. Wani ko ya ji kamar an tsokane shi, ko an tsokani yaransa, ko ya ga an masa izgili, ko wani abu na ƙuruciya. Duk da cewa za ka iya ganin dattijo da ƙuruciya, amma da wahala dai ka samu dattijan da ƙuruciya. A nan na yadda cewa shekarun nawa ba su kai ba, saboda a gaban iyayena nake da kuma manya-manyan malamai. To da Allah sai a gafarta mana. Mu dai a iya zaman mu ba mu taɓa ganin wani abu da ya ɓata mana rai. Idan ma kuma wani abu ya faru mu sani ba, to mun yafi. Kuma muna fatan Allah Ubangiji ya ci gaba da ɗaukaka wannan ƙungiya, wayannan majalisai na tafsiri. In Allah ya yarda, muna fatan duk malamin da zai zo ya gaji wannan kujerar zai zama khairu khalafin ne li khairi salaf, insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Da fatan page akwai account, kowanne ana samun karatuttukan namu akai. To bayan nan kuma Manara TV suna sa shi kullum da safe ƙarfe 10 zuwa 11 na safe a lokacin Ramadan ɗin nan. Sannan Rima Radio Sokoto suna sa shi daga ƙarfe 10 shi ma zuwa 11, daidai da lokacin Manara. Sannan RTV Sokoto suna sa shi ƙarfe 10 zuwa 11 na safe. Sannan Wisal TV suna sa shi ƙarfe 9 zuwa ƙarfe 10 na safe. Sannan akwai platform na Live Manara TV Sokoto akan Facebook, su ma suna sa shi tare da lokacin da ake yin karatun, 5 zuwa 6 da kuma 9:30 zuwa 10:30. Sannan Alu Ya Gode TV suna sa shi ƙarfe a nan Sokoto kenan ƙarfe 2 zuwa 3 na dare. Sannan Kanawa FM 105.5 a Kano, FM Kano, Kanawa FM 105.5 suna sa shi ƙarfe 10 na safe a kullum. Sannan Equity FM a birnin Kebbi suna sa shi ƙarfe 10 na safe. Sannan a Tap Radio Bauchi 99.5 suna sa shi a jihar Bauchi, suna sa shi ƙarfe 11:30 na safe. Gombe Media Corporation Radio Gombe kenan, 91.9 Gombe, suna sa shi su ma ƙarfe 10 na safe. Sannan akwai karatun malamin shugaban malamai, Malam Umar, Imam Umar Mai Damma Shagari, shi ma ana sa shi a Rima Radio ƙarfe 10:30 zuwa 11. Sannan karatun Imam Usman Muhammad da Bakin Ardo a Rima Radio ana sa shi ƙarfe 1 zuwa 1:30 na rana. A sanarwar ƙarshe, an tallafin da ake tarawa na asusun marayu ta hannun Usman Koguna, wani bawan Allah ya aiko da saƙon naira 30,000 akan a tallafa wa marayu. Sai kuma zagayen da 'yan agaji suka yi jiya a Savannah Bank da nan unguwar Rogo, sun samu 15,000 da naira 20. Sannan wata baiwar Allah ta aiko da alƙur'anai mushaf guda biyu da naira 500, tana neman a yi mata addu'a, ta ce a sa a cikin asusun marayu. Sannan wani bawan Allah ya ba da naira 5,000, shi ma yana neman a sa shi a cikin addu'a. Kada a manta kuma asusun marayun yana nan a Jaiz Bank da sunan kwamitin marayu, 0001759516, 0001759516. Ok, akwai kuma sarkin yaƙin Bodinga, Alhaji Sahabi Bojo Bodinga, ya ba da naira 300,000 ta hannun Alhaji Ahmad Ma'azu. Allah ya saka masa da alkhairi. Wannan aka ce, assalamu alaikum, wata mata take neman a yi mata addu'a, ɗanta ya ɓata kwana 2 ba a gan shi ba. To, za mu yi addu'a a game baki ɗaya, a dunkule kuma a takaicen takaicewa.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من شر ما استعاذك منه عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم إن لنا ذنوبا فيما بيننا وبينك، وذنوبا فيما بيننا وبين خلقك. اللهم ما كان لك منها فاغفره، وما كان منها لخلقك فتحمله عنا وأغننا بفضلك إنك واسع المغفرة. اللهم نور بالعلم قلوبنا، واستعمل بطاعتك أبداننا، وخلص من الفتن سرنا، واشغل بالاعتبار أفكارنا، وقنا شر وساوس الشيطان، وأجرنا منه يا رحمن، حتى لا يكون له علينا سلطان. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين، وانصر عبادك الموحدين، واحم حوزة الدين يا رب العالمين. اللهم آمنا في أوطاننا، وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا، واجعل ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك يا رب العالمين. Allah, muna roƙonka ka amsa mana buƙatunmu. Allah, ka amsa mana addu'armu. Allah, ka amsa mana addu'armu. Allah, ka biya mana buƙatunmu. Allah, ka suturta mu. Allah, ka gafarta mana. Allah, ka sanya san imani a cikin zukatanmu, ka ƙawata zukatanmu da imani. Allah, ka nesanta kafirci a cikin zukatanmu, ka sanya kyamar kafirci a cikin zukatanmu. Allah, ka sanya mu cikin nutsatsu shiryayyu. Allah, ka suturta mu. Allah, ka gafarta mana. Allah, dukkan wanda yake neman mu yi masa addu'a da wanda muka ambata a yau, wanda suka ba da sadaka a sa a tallafin asusun marayu, a kuma a yi musu addu'a, da waccan wadda yaronta ya ɓata, da sauran mutane masu buƙatu iri daban-daban, da masu aiko mana mai musu addu'a akan matsalolinsu na rayuwa, mata masu neman mazajen aure. Ubangiji Allah, ka biya mana buƙatunmu baki ɗaya. Ya Ubangiji Allah, ka biya mana buƙatunmu baki ɗaya. Allah, ba za mu iya ƙididdige buƙatunmu ba, amma kai ka halicce mu, ka san su, ka san mu. Allah, ka biya mana. Allah, muna roƙonka ka biya mana. Allah, muna roƙonka ka biya mana. Yadda Allah ya gwada mana wannan haɗuwa ta mu a nan, Allah ya gwada mana haɗuwar mu a aljanna. Allah ya hukunta ayyukan abubuwan alkhairi a tattare da mu. Allah ya raba mu da damuwa da bakin ciki. Allah ya raba mu da yunwa. Allah ya raba mu da talauci. Allah ya raba mu da kunci. Allah ya raba mu da gazawa. Allah ya raba mu da haya. Allah ya raba mu da bashi. Allah ya raba mu da hassada. Allah ya raba mu da kiyayya. Allah ya raba mu da rashin nasara a cikin al'amura. Ya Ubangiji, masu jarabawa Allah ka ba su sa'a. Masu neman admission Allah ka ba su. Masu neman jari Allah ka ba su. Ya Ubangiji, waɗanda haƙoƙinsu suke hannun mutane Allah ka kubuto musu da shi. Waɗanda kuma ake bin haƙoƙi Allah ka ba su ikon saukewa. Marasa lafiyar mu na musulmai maza da mata a ko'ina suke Allah ka ba su lafiya. Waɗanda muka rasa cikin manya-manyan malamanmu Allah ka gafarta musu. Cikin iyayenmu, cikin abokananmu, cikin makwabtanmu, cikin malamanmu, cikin ɗalibanmu, cikin masoyanmu, Allah ka yafe musu, Allah ka gafarta musu. Malamanmu da suke fama da rashin lafiya da jinya, kamar shugabanmu na ƙungiya na wannan jiha mai albarka, da sakatarenmu na ƙungiya, da ɗaya daga cikin jagororin agajinmu na ƙasa, da sauran dukkan masu cewa a yi musu addu'a, malamanmu Sheikh Mala Abdulwahab Abdallah, Sheikh Mala Yakubu Musa Hassan, da sauran malaman da suke jinya, Ubangiji Allah ka ba su lafiya. Allah ka sanya jinyar ta zama kafara a gare su. Allah, halin da ƙasarmu take ciki na kunci Allah ka gyara mana. Ubangiji Allah ka gyara mana shugabanninmu. Allah ka gyara mana zukatanmu. Allah ka gyara mana tattalin arzikinmu. Allah muna roƙonka ka sa mu 'yan aljanna ne baki ɗaya. Allah kar ka sa rabon wuta a cikinmu. Wanda yake fama da wani baƙin aiki ko wani mugun aiki Allah ka gyara masa. Allah ka dawo da mu kan turba. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim innaka wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.